Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 25. Kafin mu farga har an soma kiran sallar farko. Salati muka rabka, musamman ni da tafiya ke gabana. Don't worry dai, za ki bacci a mota ki more. Wannan mijin naki ne zai bani na samu baccin nutsuwa? Allah Dija zan haɗa miki tugu a wurinsa, ya ta wasa da ku a titi kina ƙwalla ihu. Tuba nake matar kawu, yanzu ma ya lafiyar giwa balle ta yi hauka. Dariya suka yi. Muka tashi muka gabatar da rakatan alfajiri, muka kuma zauna a zikar kafin lokacin sallah asuba yayi. Misalin ƙarfe 10 muka fito wajen mota tare da zugar 'yan rakiya, al'ummar gidan babba da yaro. Sai lamarin ya karya min zuciya, na soma share hawaye. Su Sauda ko suka taya ni. Mun sha ruwan addu'o'in sauka lafiya a bakunansu, sannan muka baro su cike da kewa, ɗauke kuma da tsaraba cike da bayan mota, wanda kawu Habibu ke ta ƙorafin sun yi yawa, kamar mun zo cirani. Muna jin sani da mama da muke sharar ƙwalla, babu wanda ya tanka shi har ya gaji ya tsuke bakinsa, ya ci gaba da bawa mota wuta cike da nutsuwa. Mun sha wuyar tafiya saboda lalacewa da motar mu ta yi, muka tsaya gyara. Shi yasa ba mu iso duka ba sai misalin ƙarfe 9 na dare. Masallaci kawu ya nema mana muka sauke farali tare da cin abinci, sannan muka ɗauki hanya wanda sai cikin dare muka isa garin Kaduna. Gudu kawu yake yi yayin da muka muke sharar bacci. Wani birki da ya taka ya sa muka farka a gigice. Salati yake jira babu ƙaƙƙautawa, mu ma jin haka muka ɗauka. Habibu lafiya? ‘Yan fashi da makami ne yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata cikin rawar jiki. Damuwa ta ku ne yaya, saboda suna tafiya da mata su fasikanci da su. Uwata ce damuwa ta Habibu, don Allah ka yi wani abu kafin su zo kanmu. Zan yi yaya, ki daina kuka. Du mu dafa kanmu mu karanta laƙad ja'akum har zuwa ƙarshe sau uku. Ayatul kursiyu sau uku. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin sau 41. Sai mu cike da salatin annabi. Insha Allahu kariya Allah za ta zo gare mu. Na faɗa musu cikin rawar baki domin na tuno sada Malam Isu ya sanar da ni da in dinga yin su idan na game da abin tsoro ko kuma damuwa ta dame ni. Allah ya miki albarka uwata. Gyaran murya kawuye alamun ya soma nashi, sai mu ma muka soma cikin hanzari. Ban kai ga gamawa ba, kawu da ya kammala ya kashe mutanen da suke doso mu idanu da hasken fitila. Ganin su da manyan makamai ya sa muka kwalla ihu ni da mama, yayin da mutanen suka soma kare fuskarsa suna isowa inda muke. Ni dai ban sanya akai ba, sai ji ne kawu ya harba motarsa kan titi cikin wani irin gudu na fitar hankali. Salati muka rabka, mama ta miƙo hannu ta janyo ni baya, saboda kujera a kwance take ban ji wuya isa gare ta ba. Muka kankame juna muna ambatar la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Gudun da ban san tsawon mintunan ko awanni ba shi kawu ya ci gaba da yi. Dan muna addu'a ni da mama har bakunan mu ya gaji muka koma yi a zuci. Zuwa lokacin zukatanmu sun samu gamsuwa da cewar mun tsira. Sai bayan shuɗewar lokaci mai tsawo, gudun fitar hankalin da kawu yake ya ragu zuwa na nutsuwa. Sai lokacin mama ta sake ni, na tsallaka zuwa mazaunina, ina ƙarewa birnin da muka shigo kallo. Godiya ga Allah kawuye, mu ma muka maimaita. Dija haƙiƙa kin cika haske ga al'umma. Domin bisa jagorancinki ne na samu nasarar cetonmu daga azzaluman mutanen can. Ya Allah ya cika miki rayuwarki da farin ciki mara yankewa. Amin Habibu, mama ta amsa, ni kam a zuciya na amsa. Mun shigo garin Kaduna, zuwa kowane lokaci za mu isa gida cikin ƙoshin lafiya. Kai, masha Allah, Habibu kai namijin ƙoƙari ainan. Ai yayi lokacin da na kammala addu'a nan, sai na ji wani irin kuzari gami da jarumta sun shige ni. Lokaci ɗaya kuma sai dabara in kashe musu ido da fitilar mota ta zo ƙwaƙwalwata. Sai dai haska san da na yi na yi nasarar ganin abin mamaki. Amma sai ban karaya ba, balle jarumtar da Allah ya saka min ta yi rauni. Sai kawai na yi kansa gadan-gadan da mugun gudu. Ina da tabbacin na bige wani a cikinsu, domin na ji sanda na doki abu aka ƙwalla ihu. Haka motocin da ke bayana sun yi nasarar mara min baya, saboda na musu sigina da zan tafi. Kin ga Dija ta zamo silar kuɓutar al'umma da yawa. Alhamdulillah ala kulli halin. Uwata Allah ya miki albarka. Amin. Muka amsa tare da kawu. Daidai lokacin wata mota ta yi wa kawu fitila ta wuce da gudu. Kun ga mota da ke bayana yana miƙo godiya. Ikon Allah, wato har kun gane juna. Eh yaya. Kaman mu sauka babban titi zuwa wanda zai kai mu gida, motoci biyu ne suka yi wa kawu fitila, alamun godiya. Shi kuma yana mana bayanin duk wanda suka kuɓuta ne daga zaluncin 'yan fashi da makamin. Misalin ƙarfe 12 saura muka isa ƙofar gida.
Kawu ne ya fito ya buɗe gidan, ya da ya kulle ko ina na mota tare da gyara fakin dab da shiga zaure, muka shiga ciki. Ruwan zafi mama ta dafa mana, muka sha ti wanda ya ji kayan ƙamshi. Daga nan fa babu labari ya buɗe, saboda idanunmu sun soye ba mai jin bacci. Sansanin abin da ya ba kawu mamaki shine yake tana kurkusa ta. Sai na gyara zama ina kallon yadda ya balle da surutu bakinsa bai komai zafi. Kawu, me ka gani ya baka mamaki lokacin da ka haske wa kayan Allah ya shirya nan idanu? Ki bari kawai Khadija. Ai na yarda mamanki ta Allah ce, domin lokuta da dama hasashenta na zama gaskiya. Ka amsa mana tambayar Habibu ba surutu ba. Kai yaya, mun dawo kenan zaki fara manna mu hauka da kalmar ina kama da aku uban yan taɗi. Dan Allah kawu muna sauraron ka. To Dijangala. Murmushi ne yayin da mama ta zabgo masa harara. Kule bakin sa sannan ya koma serious. Ya soma magana, ai ba kowa na gani ba illa Bashar. Bisa alamu shine mai jan tawagarsu, saboda shine a gaba, kuma ina zaton shine na bige ya kwala ihu. Allah ya sa ya mutu. A'a mama, kada ki ce haka. Ki masa fatan kairan gami da shiriya. Ba zan taɓa masa ba. Ya ki rage zafi akan lamarin. Ban da lokacin ku. Kun ga tafiya ta na sanar da malam dawowar mu. Kada sai zuwa safe ya ji ya hau sababinsa na fama da muka yi kewa. Dariya kawo ya fashe da ita, ni kuma na tsare gira. Saboda tuno baba wanda yanzu na gane ni agola ce a gidan shi, shi yasa yake aibanta ni sa ransa. Dije, ina son ki matsa wa yaya har sai ta amince na kai ku Sokoto cikin farkon wata mai kamawa. Saboda ki fita cikin duhun da yaya ta jagoranci sanya ki. Domin da ta amince ko ni na sanar miki da ɗan gaskiyar abin da na sani, da baki kasance cikin wasuwasi ba. Kawu, zan jarraba, don ka san mama da kafiya. Duk ina jin ku, to na fasa zuwa Sokoton, sai me kuma? Sai mu yi haƙuri zuwa lokacin da kika so in muna da rayuwa. Na amsa mata cikin rawan murya. Uwata, tun da Baba Abdulganiyu ya soma tona zan sanar da ke labari na tun daga farko har zuwa inda kika yi hankalin fahimta. Hakan shi ya fi yaya. Harara ta cilla kawu. Ya miƙe da sauri ya fice yana faɗin bari in ƙarasa kwana a mota saboda kada 'yan bani na iya su biyo dare su kwashe marayun Allah tsaraba. Dariya ce ta kubce min. Mama ta raka shi da dakuwa ita ma tana darawa. Mama, yaushe kika tsaye da ranar bani wannan labari mai muhimmanci? Insha Allahu ba da jimawa ba. Lokacin hankali na ya nutsu gajiya ta bi lafiya. Allah ya kai mu. Amin. Bari in yi alaula ne nafila saboda bana jin bacci. To uwata, maza ki yi tare da yi mana addu'ar samun kariyar Allah. Wannan a rubuce yake mama. Da kyau, ‘yar halak mai saka alkhairi da alkhairi. Mama na ho, kina jefa ni cikin wasu wasi fa. To na bari uwar hurera ba ta kowa ba. Na rungume ta cike da nishaɗi, don jin na kusa samun warwarar tarin tambayoyin da ke hana ni sukuni. Sai da na sallaci asuba sannan na kwanta. Ƙamshin awara da ya cika min hanci ne ya tashe ni. Na kalli agogo ƙarfe 9 saura 'yan mintoci. Saukowa ne daga kan kujerar ina murmushi, domin na san aikin mama ne ta maida ni kai, a maimakon inda na kwanta sanda na idar da sallah, wato kan sallayata. Bakin kicin na isa, inda kawu ya katange hanyar shiga ciki, sai dangwala yaji yake awara yana kaiwa baki, bai ko jin zafi saboda tururin da take. Lalle kawu da alama kana son ka yi zawo. Faɗa masa dai uwata, kin gan shi tun asuba ya sa ni a gaba sai na yi masa. Da kanshi ya kai niƙa gurin maman Bishira. Bai ko jin kunya a gan shi garɗan garɗan da markaɗe. Yo zaman wa nake da za a sa min ido? Babu kam, amma da ka tashe ni na kai niƙa. Kin kwanta da asuba saboda ina sarkin marasa tausayi sai in tashe ki? Ai gara da na je da kaina, girma na yasa aka tsallake na jama'a aka min. Dan ma yaya ta tsaya kauɗi, ai da yanzu an gama suya, da sai dai ki tashi ki samu an kammala. Oh, tukuicin da zaka bani kenan Habibu. Afuwa ne yaya sarkin karamci. Ai ko me zaka ce na bar sake hana ido na bacci don cika maka buri. Ai wallahi ko gobe na ce ina so na tabbata zaki min, saboda halinki na karrama bil'adama ya wuce kwatance. Su da sarkin zance, sai ka ba uwata wuri ta shigo ta ɗiba. A'a mama, ki gama dai. Bari in watsa ruwa ko na samu jikina ya sake, don ciwo yake min. Sannu ‘yar kawu, duk gajiya ce? Yauwa. Yana karya kawu yana bani labarin Zainab ta samu labarin ya shigo gari tunda asuba take damunsa da kira ya ki ɗagawa. Ikon Allah, yanzu har rahoto ya kai mata? Ga alamuna, ina zargin 'yan rahoton da ta aje a layinku, in ba haka ba babu yadda za a yi ta san na dawo. Eh, sai dai hakan, sai ka je ka ga bebi, daga nan in kawo yaya reno ba? Wace yayan? Wace kika sani? Kai kawu, a da zancen gaskiya. Don Allah kada ka raba jaririya da uwata. Ka dakata zuwa sadda ta girma kamar shekara 7. Ba in jira sai ta isa aure ba?
Ɓata rai ne kamar yadda shi ma yi. Yana shirin magana ya dakatar da ni da hannu ya miƙe ya fice. Ni kuma na girgiza kai tare da mai da hankali kan cin abinci na. Yaran unguwa ne suka shigo da kayanmu. A kam ina kammala na hau ajiye kowanne a muhallinsa da taimakon kawu, dan mama ta kwanta huce gajiya. Da wannan damar ne ta bashi misalai akan muhimmancin barin uwa da abin da ta haifa tare da illar raba su. Na ji daɗi yadda ya fahimce ni, sai dai a ƙarshe ya ɗaure ni tamau inda ya ɗora min alhakin zuwa duba lafiyar bebi duk bayan sati 2 ko ƙarshen wata, tare da kai mata abubuwan buƙatan da ya rataya a wuyan shi. Duzille-zille na sai da ya damƙe ni gam ya kau da kai ga karɓar uzurina. Bisa dole na amince, amma haƙiƙanin gaskiya ina hasko wuyar aikin da ya ɗora ni a kai. Ina ranar mun yi sa ne tare da kawu, inda bini-bini zai kira sau da bidiyo call ya tsare ni na zauna a yi hirar da ni. Kiran da ya mata na ƙarshe suna zaune tare da su Nabila, inda muka yi ta hira kamar sadda nake garin, domin kawu ya bar wurin saboda manyance da Sharifa ke nuna masa, wai sai ya kira ta da anti. Ai kan ba shiri ya koma wurin mama. Dab da za a kira sallar magariba Hajiya Inna ta shigo, na rungume ta. Kawu kam yana jin murya ta ya ruga kicin da gudu ya ɓoye kamar wani ƙaramin yaro. Dariyar da nake ina kallon inda ya shiga ta tona shi, ya fito fuska a haɗe. Hajiya ta watsa mishi da kuwa, sai ya sunkuya a gabanta ba tare da ya magana ba. Habibu, ka kyauta a kanka kenan? A yi haƙuri inna, aikin gama ya gama, sai dai a kiyayi gaba. Domin sakin aure bai da kyau, musamman irin nasa saki uku a lokaci ɗaya. Au, har saki uku yawa 'yar mutane da ɗanyen goyo? Amma Habibu baka gaji mahaifinka ba, wanda ko yaji matarsa babu wacce ta taɓa yi, saboda yadda yake tafiyar da su cikin tsari na Islama. Anya Habibu zan bari ka auri Sauda kuwa? Ina ki yi addu'a kawai, amma aurensa da Sauda kamar sun shafe fatiha an gama ne. Hurera, Habibu bai kyauta mana ba, ya watsar da martabar gidansu. Shi ne ya karya tutiyarsu na riƙon mata ba saki ba yaji. Ina ki yi haƙuri don Allah, magana dai ta wuce, domin ita ma Zainab ɗin bata kyauta ba. Yau waya ya sanar da ita dai. Wallahi ba a yi yar da za ta zagar min mahaifa na kasa rabuwa da ita har abada ba. Ina kamar haka fa ta ci min kwala bayan ta gama zagin Dija, ta ɓata martabarta. Ta ambata min idan na haifi ɗan halak a cikin Alhaji Umaru da Hajiya Khadija in bata takardarta. Kai na rantse Zainab bata isa ba, ta yi kaɗan na bata a gidana. Ya isa haka Habibu, kar ka je ka samu atak. Maza tafi kai sallah, lokaci ya gabato. Ajiyar zuciya ya ta saukewa, zuwa can isa gaban Hajiya Inna ya sunkuya ta ɗora hannunta a kansa, sannan ta cire. Ya ɗago yana faɗin, na gode inna da kika huce, don Allah ki taimaka ki fitar da ni wurin baba. Ka kiyayi saurin fushi Habibu, sakin aure baya cikin ɗabi'un arziki. Don Allah kada ka sake aikata hakan, ko me mata za su yi maka ka zamo mai yi musu uzuri, saboda su ɗin daga ƙarƙashin haƙarƙarinku aka yi su. Idan ka matsa dole sai sun miƙe yadda kake so, za su iya karyewa a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Insha Allah zan kiyaye. Tafi kai sallah, bayan an yi sallah isha ka zo ka kai mu gaisuwa gidan Hadi. Domin ban samu zuwa ba, duk da ba mu da matsayin da zai sanar da mu, sai a shanun talla na jiyo. To ina. Kawo na ficewa na duba Hajiya Inna cike da jin dariya, na ce inna, ina ne shanun talla? Bakin duniya mana takwara. Yau kwana 2 da jin mutuwarsu. Su Halima sun so zuwa na hana su, saboda na san tijarar sokayen matan nan nasa. Suna iya sauke masa hauka akan banza da wofi. Kai inna, daga an je gaisuwa kuma sai su nuna halin banza? Ke bari kawai takwara. Tsab za su iya aikatawa, domin ni ban ɗauka ma suna da hankali ba. Saboda an ce ko da aka yi mutuwar ba sa gidan. Sai da gari ya waye suka dawo kamar fatake, bisa alamu daga yawan balgoran bin bokayensu suka dawo, don du su ga ƙarshen ku. To sai dai su mace a kwararo, ‘yan iskan gari su yi musu sallah, ku yi zaman makokinsu ba don halinsu ba. Dariya na sa ina kallon mama, wadda ita ma lamarin ya bata dariya. Bayan mun yi sallar isha muka zauna cin abinci, a nan mama ta ba Hajiya Inna baki akan abin da kawu ya aikata wa matarsa, tare da nuna mata haka Allah ya so, babu wanda ya isa ya dakatar da afkuwarsa. Ko da kawu ya dawo mun shirya, da haka abincinsa a kula mama ta zuba masa suka fito, na zauna a gaba, su Hajiya Inna suna gidan baya. Mun yi gaisuwa cikin mutunci, da alama ganin idanun Hajiya Inna ya taimaka suka tarbe mu da mutunci, har da ka mana ruwa. Za mu fito baba ya shigo ya zube gaban Hajiya Inna ya kwashi gaisuwa. Na gaida shi, ya amsa yana tambaya ta gajiyar hanya. Ban amsa ba, saboda girman da nake bashi ya ragu sosai tunda na ji waye shi a gare ni. Mama kuwa kamar zai riƙe hannunta, sai ita ce ta ja da baya tare da nufar hanyar zaure, na rufa mata baya, muka bar Hajiya Inna. Mun jima cikin mota sannan ta fito, baba biye da ita yana ta zabga mata godiya. Wa'inna me ya tsaye da ke a cikin gidan ne? Nasiha ne wa matan Hadi da shi kansa, kuma da alama sun ɗauka, hatta uban gayyar na hango salama a idanunsa. Don haka ke ma Hurera ki saki jikinku ku zaman lafiya da fahimtar juna.
To ina, insha Allahu za mu zauna lafiya, duk da sabgarsu bata shafe ni ba. Allah ya taimaka. Amin, muka amsa. Abun mamaki, muna isa ƙofar gida sai ga baba shi ma ya sauka a mashin. Hurera, Allah ya tashe mu lafiya, dan ba zan shiga mijinki uban 'yan taɗi ya tsare ni da labari ba. Domin ɗazu shi ya cika ni da surutun labarin yadda 'ya'yansa suka mutu. To inna, sai na zo ganin baba. Allah ya nufa. Amin. Yauwa, na samu labarin abin arziki, za ku sauke farali ke da takwara, to Allah ya sa a yi karɓaɓɓiya. Amin. Hajiya, ina har fa da umara zani, wannan kawu ne zai biya min. Kai masha Allah, ki ce bana zan je umara da takwarata. Insha Allah ina. Kamar kada mu rabu haka na ji, saboda san bana son ganin fuskar baba yanzu. Ina shiga ɗakina na kulle, saboda na ga baba zaune a baranda yana cin abinci. Katifa ta na haye, na lalabi namba Sa'ad, wanda tunda muka tafi ban kira shi ba, kamar yadda na sanar mishi zan kira shi da mun isa. Dangin biyu ya ɗauka, ko kafin in yi sallama ya so halin nashi na rigima. Shiru na masa, ya gama zuba min ƙorafinsa sa rai. Sai da na ji ya yi shiru sannan na ce, kayi ni lafiya? Sumul, da fatan ke ma haka. Eh, good. To a yi haƙuri, na yi laifi. Mu kwana lafiya. Na datse kiran tare da neman Biba. Ai kam ina samun ta muka ƙwace me da hira tsawon lokaci, sannan ta haɗa ni da Fanta. Na ma mun jima, sannan muka yi sallama. Uncle na kira video call saboda na ga saƙon shi wai in buɗe data ta. Na san kuma kwanan zancen hira yake son mu yi. Iyalina kun da lafiya? Lafiya lau. Masha Allah. Ya hannun? Da sauƙi, insha Allahu jibi za mu dawo, saboda Fanta za ta koma makaranta tare da yara. Allah ya kai mu. Amin. Me zan tawo miki da shi? Kanka cikin ƙoshin lafiya. Kin tabbata ni kike son gani a gabanki? Kulle idona ne ba tare da na amsa ba. Me ke tsaye in gani ko kin ƙara cikowa? Na girgiza masa kai ina dariya. Khadija ta sarkin kunya. To idan an yi auren wani irin zama za mu yi kenan? Kai uncle, Allah zan sauka. No, kada ki sauka. In bacci kike ji kwanta ki yi. Ni kuma ne gadin ki har gari ya waye. Ina su Hafiz? Na canza hira. Matsawa gefe na hango su a kwance. A shafa min kansu. Ai kam ya shafa, yana kallon fuska ta ce, me yasa biki tambaye ni momin su ba? A yi haƙuri, ya take? Fine, but tana wajen dangin babanta, yau kwananta 3 kenan. Ta je ziyara kenan. No, ta yi yaji. Na zaro ido waje, shi kuma ya kwashe da dariya har da buga cinyarsa. Please uncle, be serious. Wani irin yaji kuma? Wanda dai kika san mata na yi idan sun yi fushi akan wani lamari da suke son mijinsu ya yi, shi kuma ya hau kan dokin naƙi ko kuma ya zamo mara adalci. Uncle, ka bata haƙuri, kuma kai mata abin da take so don Allah. Hakan ba girman ku ba ne fa. Ka tuna fa a cikin danginta kake zaune, ga kuma su Hafiz a tsakaninku. Jim yayi kamar mai nazarin abin da zai faɗa. Ganin haka yasa na ci gaba da faɗin, kai babba ne, don haka dole sai ka shanye duk wani cin kashi da ta zo maka da shi, don mu mata masu tarin rauni ne. Khadijatu, ya zan yi da ita? Ba mata laifin komai ba, ta tsiri janyo magana da ba za ta taɓa yiwuwa ba. A ƙarshe ta turo min saƙon ta tafi dangin mahaifinta don tana so ta huta da ganin fuskata. Idan na tashi tafiya na wuce, sai ta gama uzurinta za ta dawo. Sannan in sani fushi ta tafi wucewa bisa sharaɗin da take. Shin to me zan kira wannan wanda ya wuce in ce ta yi yaji? Kai uncle, hutu sunan shi gami da ziyara. Wato kina bayan rashin gaskiya kenan. A afa, kawai sunan da ya kamata ka bashi kenan, ba yaji ba. To shi kenan, ta je ziyara. Hakan ya miki? Eh. In ban da ke ba wanda na sanar ta turo min wannan saƙon. To ya zama ni ce ta farko kuma ni ce ta ƙarshe. Saboda me? Faɗan masoya ne, bai kamata wani ya ji ba. Domin kunya za ku bashi, ku sasanta a ji kullum. Dariya ya ƙyalƙyale da ita yana nuno ni da yatsa. Ni ma dariyan na yi, duk da ban ga abin dariya a magana ba. Zan so kina gabana a cikin ɗakinmu bisa inuwar aure kike jero min waɗannan kalaman. Ya wani cije leɓe. Murmushi ne tare da cewa sai da safe. Kafin ya yi magana na sauka, na kife waya akan ƙirjina ina jin rashin jin daɗin wani lamari da na kasa gano shi. A da'a ne na shafe jikina, na kulle idona ina fatan bacci ya ɗauke ni. Sai dai bisa alamu bai da niyyar ɗauka ta. Tashi zaune ne na zuba tagumi, sai Aliyu ya faɗo min a rai. Na taɓe baki, don kiran da shugaba Malam Bashir ya min kan daina zuwa makaranta bayan na warke. Agogo na kalla na ga dare bai wani yi ba, sai na kira shi. Bugu ɗaya ya ɗauka. Bayan gaisuwa na sanar da shi na daina koyarwa. Jin zai cika min kunne da magiya in yi haƙuri, sai na kashe wayar baki ɗaya na fito zuwa waje.
Baba na hanga a can gefe kusa da bakin zaure yana haƙa rami. Na yi shiru ina kallonsa har ya gama ya tashi. Gani na ya sa ya soma soshe-soshen rashin gaskiya. Ne kuma na girgiza kai na shige kicin, duk da babu abin da zan ɗauko a ciki. Uwa ni zo nan, na jiyo muryar shi na kira na. Fitowa ne tare da amsawa na iso gabansa na sunkuya. Kunu nake so na sha, shine nace ko za ki dama min. Ban kwai na ji kalmar. Saboda tunda nake baba bai taɓa saka ni aiki ya tambayi ra'ayina ba, sai dai ya bani umarni cikin hargagi. To shikenan, tafi ki kwanta tunda zaki takura. Ban furta kalma ba, na koma kicin ɗin na kunna gas. Cikin mintoci na gama dama masa kunu na kawo masa, ya amsa yana sanya min albarka. Har na yi nufin komawa ɗaki, sai kuma na shiga ɗakin mama na same ta riƙe da Alƙur'ani tana tilawa. Addu'a na tofe ɗakin da shi, sannan na fice ba tare da na katse ta ba. Nema ina shiga ɗakina na sabunta alaulata na Hausa laya, na riƙe carbi cikin ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil, domin samun kariyar Allah akan dukkanin wani macuci da abin cutarwa. Ƙwarai kuwa Dija, ke riƙe babban dafa'i. Abokan hira, ga dukkan alamu dai har yanzu su malam ba su ga izina ba. Duk abin da yake faruwa bai zama musu darasi ba. Shin me malam yake ƙulla kuma? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.